بسم الله الرحمن الرحيم.
قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة. قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سلام عليكم يا جماعة المسلمين.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Yau a kalanda 6 ga watan Sha'aban, a wajen wasu 5 ga watan Sha'aban, dan dole a haƙuri da yadda aka samu, dama an saba.
Na'am.
To, daidai ɗin dai kai sai ka zaɓa, wanda ya daidai da 16 ga watan 2, shekara ta 2024 in sahal kabaru.
Na'am.
To muna fata abin da za mu tattauna a cikin wannan lokaci ya zamanto inda ba mu gane ba Allah ya ganar da mu. Inda ba mu gane ba, ka san aiki da Ƙur'ani sai ƙarfin hali. A wani gurin gara ce sata kake yi, an fi ganin ka da mutunci. Sai haƙuri. Domin ina ganin zai wahala ka ga manyan malamai a midiya suna caccakar ɓarayi. Amma caccakar Ƙur'ani kan duk sanda ka buɗa sai ka ga wannan.
Haka yake wannan kullum.
Kuma shi ciwon ido sai haƙuri. Wannan shine gaskiyar magana. To, kamar yadda muka sanar, ko kuma dai sati 2 ne ba ko ɗaya, akwai karatuttuka wanda za a gabatar tunda sun taru sun caɓe daga nan zuwa sati 3, dan azumi ya rage sati 3. To, wanda za a gabatar gobe dai shine na Samarun Zaria na gidan Sheikh Malam Yusufa Zaria, Samarun Zaria, za a gabatar da shi gobe idan Allah ya yarda. Karatu mai tarihi. Dan matarsa ce za ta sauka, kai kuma matarka sai dai markaɗe da sai da awara. Kaga akwai matsala, akwai matsala. Za a je kuma a taya ta murnar sauka. Bayan haka, washe gari ranar Lahadi, jagoran Ƙur'ani na jihar Kano yana da ɗaurin aure ɗai-ɗai guda bakwai kuma a gidansa. Wanda Allah ya ba iko washe garin Lahadi kuma ƙarfe 11 a gidan Malam Idris Rijiyar Zaki. Sannan akwai Malam Aliyu Yunusa, shi kuma nan titin Gandu da Rijiyar Lemo kenan, shi ma kuma ana ɗaura aurensa shi kansa zai ƙara amarya, shi kuma ƙarfe 10:30 insha Allahu a nan wanda Allah ya ba iko, shi ma dai ranar Lahadin kuma. Sannan kuma akwai karatu shi ma wanda za a gabatar na saukar ɗalibai rana ita gobe a Maraban Jos, can dai gaba da Zariyan kaɗan. Shi ma kuma za a yi gagarumin karatu idan Allah ya yarda rana ita gobe kenan, rana Asabar. Sannan kuma akwai Malam Shu'aibu Gera, ɗazu ‘yan awoyi kaɗan da suka wuce Allah ya ba shi ‘ya. To amma dai bai biya shawarar malamai ba, ya ce mata suna, na ce ba zai bari sai bakwai bai ce sunanta Nasiba. To in ya saba shi ta shafa, in kuma ya yi daidai shi kenan. Allah ya raya ta a cikin musulunci, mu ma namu yaran shirya ba hannunmu take ba, Allah tana hannunka. Duk inda za su yi tangaɗi kamar yadda mu ma muna yin tangaɗin, Allah ka saita musu, ka saita mana zuriyar gaba ɗaya. Kasa wanda aka yi wa haihuwa a wannan lokacin ana ja gaban nan akwai matsala fa. Akwai matsala, in mai iko ne samu ɗan sa ɗan ƙarami. Haka ne mana. Wani kusa ita nake ai zuga ta zan yi.
Yo ragowa ta cewa ta saboda Allah. Ai ka san dai ba za a haɗa rago da sa ba.
A ba haɗi.
Kuma ita ma da zaɓi za a bata za ta ce ɗan sannan take so.
Ɗan dalo.
Dan dai kila sautin ba zai je gurin ta ba. Aya da za mu tashi a yau cikon bayanin da Allah yake yi ne akan Kiristoci.
Na.
Yake cewa in sun ji gaskiya ya ƙulu na rabbana amanna fakatuna ma ashahidi. In sun ji tatsuniya kuma su ƙara ƙyamar musuluncin da Alƙur'ani. To sai aya ta gaba sai ta ce za su ci gaba da bayanin cewa malana
وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين.
Ya ce wa malana, Kiristoci suka ce mu ko me ya same mu da hankalinmu la numinu billahi, ba za mu amince da Allah ba, ma ja'ana min alhaq, da wani abin da gashi ya zo mana na gaskiya. Ashe duk ɗan adam, wato babban matsalar da idan mutum ya munafitar da kansa kuma ya ce yana musulmi yake samu shine duk yadda ka zo masa da gaskiya ba zai kalli gaskiyar ba, kai zai kalla saboda kai ne baya ƙauna. Kuma duk inda ka faɗi gaskiya sai ya shafa mata baƙin fenti ya nuna ba gaskiyar ba ce. Kuma duk inda kai tuntuɓe, tuntuɓanka kuma zai zama ganganci a gurinsa. Amma Kiristoci a nan gurin sai Allah ya ce da za su ji madarar Ƙur'ani za su ce mu ko me ya same mu da hankalinmu la nu'minu billahi wa ma ja'ana min al-haqi wa nadma'u, muna tsammani an yudkilana rabbuna, Ubangijinmu ya shigar da mu ma alqawmi salihina tare da mutanen kirki. Amma za ka samu musulmin da zai zo ya gama rayuwarsa a musulunci bai yi wannan addu'ar bai ma san ana yi ba. Ya ji dai Alƙur'ani ya ce lallai Allah ba ka da misali, ba ka da aboki, ba ka da na kusa da kai, ba ka da mai ba da shahara, wannan littafi naka gaskiya ne. Allah ka haɗa ni da masu mutanen kirki masu aiki da Ƙur'anin. Wallahi sai ka daɗe kana ba ka samu musulmi yayi wannan addu'ar ba. Yau kuma ga Allah ya ba da shaida Kiristoci da za su ji madarar Ƙur'ani kuma za su yi wannan addu'ar. Sai ya ce to in sun yi addu'ar me zai faru?
فأصابهم الله بما قالوا جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء المحسنين.
Ya ce fa asabahumullahu, Allah ba zai ga gaskiya, dan adam ba zai ga gaskiya ba ya ɗauka kuma ya addu'a, addu'a ba ta karɓo ba. Ka ji wani sirrin aure. Gaskiya suka gani suka ɗauka suka yi addu'a, Allah ya ce mun karɓa. Sai ce fa asabahumullahu bima qalu, Allah masa cikakken sakamako saboda abin da suka faɗa. Na me? Sai ce jannatin, aljanna ta jarimin tahtiha anharu, wadda ƙoramin ni'ima ke gudana, khalidina fiha, ba ranar fita. Wa zalika jazaa'ul muhsinin, wancan sakamako na mutanen kirki har abada haka yake. Ashe ka ji Qur'ani ka gaskata kuma ka yi addu'a, dama Allah ina da tsohuwar buƙata ta, Allah ya ce zai karɓa. Amma wannan sirrance sirrance fa duk ba mu fa lura da su ba fa. Saboda Allah fa. Kuma karatu ne a fili dan Qur'ani, bal huwa ayatun bayyinatun ne fi suduril ladina utul ilma.
Ƙwarai kuwa.
Ashe gaɓoɓin karɓar addu'a akwai gurin da ka daɗe kana ta wuce shi baka san dalili ba. Ƙila da ba daidai kake aikata aya ba sai ka ji daidai yau sai ka ce to daga yanzu Allah kuma na gyara baya ka yafe mu, amma Allah dama ina da ajiyayyen matsala, Allah maganta mu, Allah ya ce zai yi. Ka ji Qur'ani fa. To amma ƴan tawaye fa, walladina kafaru wa kazzabu bi ayatina.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
Yace waɗanda kuma aikin su kafaru kankara dokar Allah su mai da ta son zuciya ko ta wani Allah, shine fa kafaru din. Shi yasa wani gurin ma an ce yukaffir menene wa yukaffira
عنهم سيئاتهم.
Ai shine ba kafirtarwa yake ba, kankara wannan abun yake. Shi ma munafikin kankara dokar Allah yake ya aje son zuciyarsa a gurin. Shi yasa aka kira su kafaru. Wani gurin kuma Qur'ani ya kira su manoma saboda kankara ciyawa suke yi.
Na'am.
Duk kuma Qur'ani ya kawo gurin. Duk ma'anar magana za ta koma kankare wani abu da ba a buƙata a gurin.
Haka yake. Gaskiya.
Idan ka ji kafiru yana kankara dokar Allah saboda bai kaunarta. Shikenan karatun kawai. A mai da wata a ce kuma dole a zare ma ido a ce wannan ɗin ita ce kuma.
Tare da wa kazzabu bi ayatina, tare da ƙaryatar da ayoyin Allah, ulaika ashabul jahim, wannan su ne kwamiti na wutan nan wadda take da makama. Amma su masu imani dama Allah yana ci gaba da yi musu kashe.
يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين.
Wa kulu kuma.
وكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yarda da Allah da Annabi da Qur'ani. In kana da lokuta kuma sai kai ta karuwa har lissafin ka ma ya ƙare. Wannan ko ba za a hana ka ba. Amma dai aminu billahi wa rasulihi wa nurin ladhi anzalna, saura kuma ya rage lokacin da kake da shi in akwai.
ورسول والنور الذي الله
La tuharimu ɗayyibati, duk abubuwan da Allah ya halatta su ne daɗa da Allah yake kar ka kuskura kai ya zama kana haramta su. Ma ahallallahu lakum, wanda Allah ya gama halatta muku su. Wala tatadu, kar ku tsallaka halalin da Allah ya aje. Inna Allah la yuhibbul mu'tadin, Allah bai ƙaunar waɗanda suke tsallaka iyakar da ya shata.
الله
Yanzu kuma iyaka ce za sai an tsallaka ta dole an shiga gonar makwabci da biyu da na uku. To haka ne mana, ga farilla ga sunna ga musaji har ma na goma, ga ra'ayi ga kiyasi ga tarar dudu.
الله
Kare.
Kaga an shiga gonakin fa makwabta.
Ƙwarai kuwa.
Sai abin da Allah ya kuma. Domin ka bi shi ƙarfi ka san dai tsakanin da Allah ya ka cuce. Wa kulu, Allah ya ce ku ci mimma razaqakumullahu, abin da Allah ya azurta ku da shi halalan ɗayyiba, na halali wanda yake mai daɗi. In Allah ya ma arziki bai hana ka kullum farfesu da safa da rana da daddare ba.
الله
Abinda Allah kawai zai hana ka a ce ka samu dukiyar baka fidda zakka ba ka ba mai cin masara.
Gaskiya.
Wannan shine laifinka. Dama ba zai yiwu ba a ce duniya iri ɗaya ce, kowa tuwon masara da miyar kuka, wannan Allah bai yi haka ba.
Haka.
Kana ji kana gani katangar kaɗai da wani ya ci farfesu ya sha haɗin kauri da safe shayi madara yara sai sun yi wasa da ita, kai kuma koko da ƙosai ne, kuma ƙwaya hurhuɗu za a raba wa yaran ma aka yi rashin sa'a.
Allahu La ilaha illallah.
Amma laifin maƙocin naka guda ɗaya, ran da kasuwa ta kyau dai ya ɗan tsakuro 20,000 30,000 ya ce malam ɗan amar ga wannan tunda haka Allah ya aje ku. To bai laifi ba.
Subhanallah.
To haka ne mana, ba haka Allah ya aje shi ba? In ka ga baka ake ba haka Allah ya aje ka ba. Yanzu da ƙuri'a ake yi, Allah zai ce gara ka bani ni in bayar.
Gaskiya ya fi daɗi.
To wanda Allah aje shi haka haka zai zauna. Amma kaga wani fa ya tara ɗin abin da mai jan baki yake ci ko da kosai shi yake sa, kuma in labari yanzu yake gana yana da kangwaye 30.
Ya yi asara.
Kaga wannan an samu matsala, hau ya same shi wannan.
Ƙwarai kuwa.
Duk wani mutum da ya je kana ta annabi ya ce raba ciki uku yake yi, wallahi ƙarya yake maka, shi ma bai taɓa raba shi ukun ba.
Hawa. Bai taɓa ba.
Ni na gama da za a raba wallahi. Gejin da cikin nan Allah ya yi shi wai loma nawa yake ɗauka ya ƙoshi. Yanzu kamar ma Aisha loma 20 in ba saba ta shiga, kuma sai ya cika tafin hannun.
A karan kallon.
Ta wuce haka.
To wani kuma ji loma 8 ko 6, to ta ina zai rabu?
Allah ta
Ku tsaya ku gaya mutane gaskiya, su ci su sha na halali kawai, su tashi su yi sallah, su yi azumi, su yi zakka, su yi abin da Allah ya ce.
Ya fi dai. Kawai.
Amma ba inda Allah ya hana ka cin mai daɗi matuƙar halalin ka ne.
Gaskiya ne.
Shi yasa na faɗa kwanaki na ce lukude ake cewa wasu kuɗin lukude ne ba yadda za ka ci, na ce a bani lukudan in sha kuɗin in ban karya shi ba.
Ƙwarai kuwa.
Wallahi na ba dai lukudan ba ne dai, a bani in ci in sha kuma wallahi sai na karya lukudan.
Aisha.
Hau da wani abu da za ka ban kuɗi ya ce wai zan kasa ci. A wannan ai wallahi ƙarya ne, aljanun ma Allah ba za su samu nasara a kaina ba.
Sosai kuwa.
Sai dai na ci mu fara rigima da su. Ina ganin na da kuɗi riƙa kwana da yunwa. Saboda Allah ko mutum ya zo min jan baki yana cewa wai dambu ya ce na 150. A ai wallahi ba zai yiwu ba. Ina.
Allah ya saka da alkhairi.
Kawai in baka da imani baka da imani.
Kawai.
Cin ka ba zai sa ka ɗore cikin arziki ba. Rashin cin ka kuma ba zai sa ka yi arziki ba. Kawai abin da Allah ya tsara kawai Allahu yarzuqukum ne kawai.
Wa iya ƙwarai
Yace wa kulu mimma razaqakumullahu halalan tayyiba wattaqullah.
Mm.
Ka ji kin cin ma saba wa aya ne, shi yasa kace ku ji tsoron Allah. Allazi antum bihi mu'minuna, wanda shine kuke nuna yadda ku da shi.
Ƙwarai.
In dai kun yarda da Allah kuma Allah ya ce ku ci, Allah ba zai zalunce ku ba. Akwai aikin fa da dole inda yin wa ba zai yiwu ba.
Suna da yawa.
Da yawa ma kuwa ne.
Wani ma tasowa yake baka shirya ba.
Gaskiya ne.
La yu'akhidhukum Allahu bil lagawi.
لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة فمن لم يجد فصيام 3 أيام ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم واحفظوا أيمانكم كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون.
Wannan azumi muna fata har rayuwar mu ta kare Allah sa kan mu yi. Kaga akwai ayyuka da yawa cikin Qur'ani haka mutu ba za ka yi ba, kuma rashin yin shine alkhairi. To yanzu mata ka ta bata ma rai ka jona ta da uwa aka ce azumi 60 ba hutu. Ko da ke yanzu ma dama jagaba ya koya mana azumin dama wallahi kusan azumin kake. An saba dora kawai za a yi. To kana ci uku ka dawo ɗaya ɗaya ma ba ka koshi ba. Aiki da hadisin can ba an fara a raba ciki uku.
Daga baya ga aiki.
A ya ja. Kuma uwar bari ce ta sa dole ana rabawa. Shi yasa wasu ayyukan da yawa ba a so a yi su. To wannan na daga ciki ya ce la yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum. Allah ba zai kama ku da azaba ba game da lagawi abin da kuka yi na shafa'a fi aymanikum game da alƙawuran da kuka ɗauka rantsuwa kenan. Walakin sai dai inda matsala take yu'akhidhukum bima aqadtumul aymana. Haka ke? Allah zai kama ku da abin da kuka kulla na rantsuwar har zuciyarka rantsuwar ka san ƙarya kake yi. Na ce wallahi tallahi in ka zo 12 rana kamar kuɗin ka na hannunka, to kuma 12 rana ma ya tafi Zaria.
Shi ba
Ya san dama abin da ya shirya.
ya hidda biya.
To ka sani aiki ya hau kanka. Idan wannan mutum ka yi mai wayo ka manta Allah ma wayo ake mai, nan matsala take. Waɗannan su kuma nau'in munafincin su daban, in dai sun harbar da kai ka yadda, to sun manta Allah kuma ai ba a yi masa wayo. To ga aikin da Allah ya baka, fa kafaratuhu, kankaran wannan laifin yana nan ya zama dattin da zaka jahannama da shi, har sai ya zama akwai ida'amu asharati masakina, sai akwai ciyarwa. Yanzu dan Allah yanzu ka samu talakawa wanda ba su ƙoshi guda 10 ka aje musu abinci ka ce ku ci ku bari, na nawa za su ci? Ka sa su gaban mai abincin saiwa ka ce kowa ki bashi sai ya ce ya ƙoshi ki mun lissafi.
Ya ƙoshi.
Duk ba ƙiban muke nan ba
Wallahi dole ka
Allah ya
dole ce ta aje mu a haka.
Ƙwarai.
Abin na canza shekara ɗaya sai ka ji mutum ya to kamar rumfa ana dogon ne kwana wallahi shi ne. To da dama ba haka rayuwar take ba. Wallahi ka gwada ka gani matalauci 10 ka ce da mai abincin sayarwa ba su kowa sai yayi gyatsa. Lala kiyasin mu yanzu nawa za su ci?
Wallahi za a ɓarna da yawa.
Ta da ci malam da yawa.
In ba ka yi rashin zaya ga wajen wata 6,000 ko 5 ta mutu.
Ai ko tuwon dawa ne sun ci mutum
To, tunda tuwon dama kulli kulli ga nan 200 Alhaji wani in ya ta zai ci kulli 5.
Haka yake.
Gaskiya.
Kaga 10,000 ta tafi su 10.
Inda ya zama biya da shi
Min awsat ma tu'imuna ahalikum, na matsakaicin abin da kuke ciyar da iyalinku, dan ka san ka da garin kwaki baka aikata ayar ba. Ba shine ausat ba yanzu. Ausat a gurin mu shine masara. To ka san ko tuwon masara gyararre talakawa 10 da miya mai kyau, ko ba ta da kyau din wallahi sai aljihunka ya faɗa.
Da miyarsa.
Wanda aiki.
Au tahriru raqabatin, ko in lokacin baiwa ne a samu baiwa a yantar da ita. Sai ce to fa man lam yajid, Allah ya san zaka kafa mai hujja kai matalauci ne ba kuɗin ciyar da mutum 10. Sai ce to fa siyamu salasati ayyamin, azumi naini uku ya same ka awa nawa 36. Zalika kafaratu, wancan shine kankarar laifin aimanikun rantsuwar da kuka yi ta munafici. Idza halabtum, in kun yi rantsuwar. Idan kuna jin tsoron wancan aikin wafazu aimanakum, ku kiyaye rantsuwar da kuke. Kazalika yubayyinu Allahu lakum Ayatihi. Hakan can da kuka ji Allah ne ke muku bayanin ayoyinsa la'allakum tashkurun, saboda ku ci gaba da nuna gamsuwa da hukuncin da Allah ya. Domin idan ka aje hukuncin Allah ka nuna wayo zaka yi dan uwanka baka gamsu ba, Allah kuma ya ce to ba zai baka ba. Kuma ka gane, ka kaddara ka ƙi yin azumin, ka ƙi ciyarwar, to wannan bala'in fa yana nan yana bunka. Kuma da haka ne ake tara jarin tafiya wuta. Kuma kana ganin abin ba komai ba ne, ba ra kayi wa mutum uku yaudara, ko ma 10, ko ma 20. Wannan matsalar musamman a wajen cin bashi an fi yin ta. Mutum ya san tsakaninsa da Allah ba shi da niyyar biyan ka, sai ya sama rana ya daga, ya sa ya daga, ya sa ya daga. To da Allah, miskini ka daga sau uku, miskini nawa? 30. To akwai matsala. Ku dai masu imani, ya ce ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru ne ko ka ja ne?
يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون.
Ka ji Qur'ani gidan ilimi, gidan hikima, gidan adalci, gidan gaskiya, gidan da ba a zalunci kuma sai Qur'ani.
Ƙwarai. Gaskiya ne. Ƙwarai kuwa. Allahu akbar.
Yanzu ga hukumar NDLE, ga hukumar kuma ta zo.
Cikin Qur'ani. Ƙwarai.
Shi yasa kake ganin wani tubabban sai a ɗauko shi a sa cikin hukuma, saboda mugu shi ya san makwantar mugu.
Haka yake.
Hakan yayi.
Ya gaskiya ne.
Da ya tsotsa, sun sha tsotsa a kango a bayan gari, yanzu kuma ya duba Allah ya daina, sai a jawo shi a ce to yanzu kuma aiki za ka yi.
Wata mafaka ya san.
Baya ka wuce, yubaddilillahu sayyi'atihim hasanatin. Shi ba Qur'ani shi ke koya mana ma yadda za a tafi da gwamnati.
Gaskiya ne.
Domin kai da aka ɗauka baka taɓa tsotso ba, baka taɓa sha ba, ƙwarewarka bata kai wanda ya taɓa sha ba.
Ƙwarai ma.
Da ya ga irinsa wanda bai daina ba, ya san makwantar da ake abubuwa. Shi yasa kwanaki na ce duk wata hukuma, babu wata hukuma da take gudana a doron ƙasa wadda in ka takura mu ba za mu kawo maka inda aka kafa ta a cikin Ƙur'ani ba. Hukumar 'yan sanda, hukumar DSS, hukumar soja, kai har Road safety ma sai mu kawo maka. Kuma Ƙur'anin ne magana. Ka ce ba raka, to mu har Road safety ma sai mu kawo maka shi. Kai har community policy ma sai mu kawo maka shi a Ƙur'ani. Yau gashi mun zo kan hukumar ƙwaya. Nan gaba kuma za mu kawo maka aikin kafin mu tashi a wannan karatun, hukumar gandun daji kuma tana bayan shafin.
Ƙwarai. Sha Allah.
Wannan duk Ƙur'ani ne. Wai ba wai duk kaji mutum na kyamar hukuma to kawai ba gidaje ne kawai an samu matsala. Ya taso yana so ɗin kwaɗo ne, bai taɓa karatun Ƙur'ani ba.
Na'am.
Amma dai Ƙur'ani ka ce wai ba kaza ba kaza, kai ne kawai dai ba ka da ilimin Ƙur'ani.
Kawai shi ne.
Hukuma ba ƙarya ba ce, ba hukumar da yanzu ku duba lokacin da aka biyo ƴan uwan su Yusuf, suwa suka biyo su ne? Suka kira suka ce to ko fa barayi ne. Jami'an tsaro ne na sirri. Kuma aka yi wayo aka ce ka fita da hankalinku, kun ga dan kun yi wannan satar akwai ma tukuici, duk wanda ya faɗi gaskiya, shi sarkin nan da ka faɗi gaskiya yana baka tukuicin kayan raƙumi.
Lodi guda.
Yanzu buhun masara nawa raƙumi zai ɗauka kai? Ka ji fa?
Wallahi yau cikin Qur'ani.
To kai yanzu sai ka je kana tsalle-tsalle ma a fili da safe sannan a nuna ma training in ka san Qur'ani. To ga ƴan uwan Musa kuma DSS.
Ƙwarai ma.
Mace kuma.
Mace kuma.
Eh.
Kai ko matarka sai dai markaɗan kayan miya kawai, ba ta san komai ba Alaji ba fa kai ba. Ai wannan Qur'anin ya fi ƙarfin mai karanta shi ka ce mai bagidaje, shine cikakken wayayye kuma shine cikakken wanda ya san Allah da annabinsa.
Gaskiya ne.
To ka ji mu hada yan jaridu. Kai Qur'ani kuma wannan. Dalle kuma shi kuma CIA ne dan leƙen asiri ma kuma. Kawai ku zo kuna wawantar da mutane, ka zo kana cewa kala Ibnu Batta, Ibnu Hajar ya ce, dan dutse ya ce, dan tsuntsuwa ya ce, ga Qur'ani. Dan tsuntsuwa fa. To Allah ya kiyaye. To uwar tsuntsuwan ma ta kare balle dan wanda ba iya tashi yake ba laji.
Bare ɗan ma.
Shi yasa nan mun zo kan hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi. Rana ita ko wancan satin ne na sama ba mun yi immigration ba.
Mm.
Ga kwasta ma an ka matsa mu za mu yi maka. Sai Allah ya ce, ya ku masu imani, innamal kamru, duk wani nau'in kayan maye.
Ashe akwai buƙatar a baka training ka san ma ƙwayoyin kansu ma.
Gaskiya ne.
Nau'ikan su ba.
Nau'ikansu.
Irin abubuwan da suke sawa.
Da su fari da su kashin ƙadangare duk ka sanya ake suna yi wa mutum kuma. Wal maisiru da nau'in caca, wal ansabu da camfe-camfe irin na bokaye, wal azlam da cacar da za a aje wani abu a ce harbi ɗaya kana da kaza, duka rijisun min amali shaidan, ba aiki ba ne irin aikin masu imani. Wannan ƙazanta ce daga cikin aikin shaidan. Kenan abin da muke kallo yanzu, duk mai shan kayan maye a wurin Allah shaidani ne.
Kwarai kuwa, aikin shaidan.
Ɗan caca a wurin Allah shaidani ne. Ɗan tsubbu mai tsafi a wurin Allah shaidani ne.
Garanti.
Sai ce fajtanibuhu, ku masu imani ku yi nesa da waɗannan ayyuka. Me yasa Allah ya ce la'allakum tuflihuna? Saboda ku cimma burin ku, kuna neman aljanna.
Lalle.
Sai ce ga ma sharri ɗaya daga cikin sharrin kayan maye.
إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون؟
Ai na manta ma rodi sauti ma mun wuto su tun a bakara.
Lalle.
Bare da gaske, idan kun manta da yake wani kawai zuwa yake ya ga mai jan baki. Ina kace ne? Inna ma yuridu shaytanu ko? Shaytan ɗin nan yana nufin an yuqiya bainakum adawata. Ka ji Qur'ani da sirri, saurari wannan gurin da kyau. Yana so ya riƙa haifar da gaba ne kawai tsakaninku. Yanzu dan Allah wannan ayar a matsayin ka na intelligence in ka sa ta da daddare ita kaɗai kana ta nazari. Ba ka ganin wani lokaci babaye suna saran junansu, ‘yan unguwan nan su koro ‘yan unguwan nan?
Kwanan nan ma aka yi an
Tsabar ƙarfin soyayya ne sa suke haka? Kwanan nan ma aka yi unguwarku.
Ko sati biyu ba.
Kana jan bakin kabari suka yi. Munan da yake farin muke ja haka ba sa mana irin wannan, Allah ya taimake mu, suna jin magana. Sai ka ga wai kwata ce fa ta raba can unguwar da nan unguwar, amma in suka sha suka haukace sai zai su kama dukan iyayenku maza da mata, ga tsoho ya tabarma shiga ɗaki.
Da gudu.
Baba da baba ne. To me yasa nan ga aya ta ga maka an yi a baina kumul adawa? Kayan mayan nan bai haifar da maslaha, bai haifar da soyayya, bai kawo zaman lafiya, gaba kawai yake haɗa al'umma. Wannan abin a fili yake kuma. Sai ce wal baga bako da tsanan juna, baka taba ganin baba ya kashe baba ba?
Sau nawa?
Baba ya cire wa baba hannu, baba ya cire wa baba yatsa, baba ya cire wa baba kafa.
Tun yaushe? Tun yaushe?
Ai tsanar ta kai tsana kuma. Shi yasa a hukumance da Allah ya sa muna samun waɗanda suke da jajircewa, hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyin nan a ce ta riƙe wuta, ba cin hanci ba munamuna, duk wanda aka kama doka ta yi aiki a kansa. Ba wannan kashe-kashen da ake ta faɗa a dajika ba, wallahi kashi 50 cikin 100 sai ya ragu.
Kwarai kuwa.
Saboda wani abin da ka ji an yi shi, ka san duk wanda yake tare da hankalinsa ba zai wannan abin ba. Mu ɗauka ba za su bari ba, amma ko mu ɗauka ba za su sha ƙwaya ba, wallahi wani in ya je wani ta'addancin a irin saitin hankalin da Allah ya mai, goban ya koma sai ya yi tunani.
Bai kamata.
Bai kamata ya riƙa wannan abun ba. To amma a lokacin da zai yi fa wani ma bai san yayi wannan abun ba saboda mahaukaci ne.
Ya yi shaye-shaye.
Yanzu mutanen da aka ce sun je sun tara ana suna, suka ce a ba su jaririn su gani, kuma suka ɗau jaririn suka sa a tukunyar miya, kuma ya dagwargwaje, aka ce kuma sai an shanya miyar.
Kowa ya ce.
Kowa sai ya ci. Yanzu idan bai shan kayan maye, kai kana jin a ɗabi'ar da Allah ya masa zai yi wannan abu? Ƙarshen abin da zai je ya tattara sai ya musu ƙwacen kuɗi.
Ya abin da zai.
Wannan faɗan masallaciya ne asali, ƙila mai sallah ya haifai, mai sallah ta haife shi, kuma yana son annabi, kuma yana tsammanin aljanna.
Wanda suka jefa, suka ɗau jariri suka jefa kare.
Kuma da wanda suka ɗau jariri suka jefa a kare cinye a gaban uwar.
Ba hankali gaskiya.
Shika gwamnatocin nan namu akwai gaɓoɓi wanda da hukuma za ta taimaki jama'a, ba yawan 'yan sanda ba ne, ba yawan ya take ba ne, makamai ba ne, a'a, ita gwamnati kaɗe kayan mayan nan kawai a ɗauke shi laifi wanda yake mafi girma a cikin ƙasa, wanda aka samu mutum da shi a ce mafi ƙaranci za ka yi shekara 10 kana hutu a ɓoye.
Baka zama kaya ba.
Baka dawo ka yawo a rimin ke ba. Mafi ƙaranci. Ka gani yadda za a samu saituwar abubuwa. Amma dole ne mutum ya sha zama haukaci.
Abin da zai faru kenan, shi yasa Allah ya gama ce shedan yana aukar da gaba da kiyaya fil kamri, sanadiyar shan kayan maye, wal maisiri, da sanadiyar yin caca.
Wala mai sirri.
Yanzu dan caca kai kana jin akwai sanda zai ce to mu rufa shimfiɗar cacan nan, an kira sallah sai mun yi sallah? To saurari aya ka ji, wa yasuddakum an zikrillah. Dan caca yana zuwa wurin wa'azi?
Ƙwarai. Ina ruwansa?
Dan caca yana zuwa wajen ɗaukar fassara? Dan Allah waɗannan mutanen biyu, da baba da ɗan caca, wace zuwa ɗaukar fassara? Idan yana zuwa ɗaukar fassara Ƙur'ani, babancin nan sai ya daina shi. Idan yana zuwa ɗaukar fassara Ƙur'ani, cacan nan sai ya daina ta.
Gaskiya.
Idan yana zuwa wajen karatun Ƙur'ani, ba zai yi wasa da sallah ba.
Ƙwarai.
To kun ji wani sirri kuma a cikin ayat. Caca da shaye-shaye suna hana mutum karatun Ƙur'ani, suna hana shi sallah. A duk duniya ayyukan da Allah ya ce suna hana ɓanna, akwai wannan cikin abubuwan nan guda biyu?
Musamman musamman sallah.
Akwai sallah.
Ƙwarai.
To ɗan maye, Allah ya ce mayen nan yana hana shi yin sallah, to duk wata ɓanna in baka sallah kuma ta duniya za ka yi ta.
Wannan gaskiya ne.
Sai ce wa yasuddakum an zikrillahi wa an sala. Sai ce fa hal antum muntahuna, ko za ku hannu? Tambaya Allah ya mana. To yanzu kai da ba hukuma ba, baka da makami, baka da cewa a kulle ko a tsare. Yanzu hukumar sha hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi tana fawar da in ta kama ba afuwa ba ɗaga ƙafa, doka za ta yi aiki. Wallahi wannan ɓannar ta Najeriya 50% sai ta tabbata. Kama ɗan masallaciya ne yake ganin ba inda zai zo ya wulaƙanci sai gurin Ƙur'ani. To me amfanin sallar taka? To ka jira ranar ɗaukar adashi na nan, in dai Ƙur'ani ne ka jira, ba dai Ƙur'ani ba ne
Lalle.
Lallai.
ka ji da kanka ma awon masara ma ishe ka da tsohonka.
Lallai kam.
In ma ta tsaya haka wallahi an yi sa'a. Ya ce wa ɗi'ullah wa ɗi'ur rasula.
وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول وحذروا فإن توليتم فاعلموا أنما على رسولنا البلاغ المبين.
Kada wani To kan mai jan baki na matsowa kuma an aje wani abu, ina ne ka ja?
Ka duba.
Wallah.
Wa ɗi'ullaha. To yanzu dan Allah idan mutum ya ƙi daina shan kayan maye, bari mu tambaye ka. Wa ɗi'ur rasula, ku yi wa Allah ladabi, wanda ya ɗauko ƙur'anin ku yi masa ladabi. Da Allah, Allah ne ya muka ji sautin sai ce mu daina shaye-shaye, ba ta hanyar annabi ba, to sai ka ƙi dainawa, me ya haɗa ka da Allah da annabi?
Mm. Ba su da alaƙa.
Su ba sun ɗauka idan aya ta ce kar ka yi, in kai tana sa annabi, yanzu kai ka isa ka ce a cikin annaba akwai mai shaye-shaye?
Wane mutum?
In ba mahaukaci ba ne kai, in ba kafiri ba ne kai. To yanzu gashi an ce ku yi wa Allah ladabi, wane ne ya ce kada a sha kayan maye? Ku yi wa annabi ladabi, wa ya zo da saƙon?
Annabi.
Sai ka ƙi yadda, kai shaye-shayen ma shi ne aikinka, me ya haɗa ka da bin Allah da annabi? To da wai biyayya ga Allah da annabin nan fa kwata-kwata ba a ma san inda ta dosa ba. Babu annabi ɗan tata, babu annabi ɗan shaye-shaye. A matsayinka na musulmi da kake ƙaunar annabi, wa ya sa ka tata, wa ya sa ka shaye-shaye? Me haɗa ka da annabi? Shikenan wai wajen ma da ake bikin haihuwar annabin, a wajen da ake bikin ma, kai da baka sha ma ƙaurin wiwi ɗin ma sai ya bugar da kai.
Subhanallah.
Kuma maulidi yake. Ya za ku bar mutane a irin wannan yanayin? Wannan aikin kawai shine san annabi kawai, shikenan ka je ka yi rawa, ka yi kiɗa, ka dawo, kuma a wurin kana busa kayan maye, bayan manzan shi bai shan kayan mayan, manzan bai halatta ba. Wani irin tunani ne wannan? To illar tunanin guda ɗaya, ba sa karanta alƙur'ani. Shi yasa kawai magana. Sai ce wa wa hazaru, ku yi taka tsantsan da shaye-shaye da tata. To Allah ce wannan fa ba yana wai Allah tsoron mu yake ba. Yace fa in tawallaitum, idan kun yi tawaye, falamu, ba wanda ya ce ku kwana da sani.
Mm.
Annama ala rasulina albalagul mubin. Isar da bayani ya shafi annabi, ba dai Allah ya aiko annabi ya ce ka a sha kayan maye ba.
Ya faɗa.
Allah ya aiko annabi ka ai tata, kai kuma ka ƙaryata Allah da annabi kace sai ka yi tatan, ka jira ba za ka yi albarka ba abada, in ba sa ba a talauci za ka fara, a talauci za ka ƙare.
Ga karatun a fili. Mutanen da suka shiga daji suna ta shaye-shayen nan suna kashe mutane illa masha Allah. Ta sai ka tara mutum 100 baka samu wanda yake da miliyan 10 ba a lokaci. Wannan karatun ba haka yake ba. To ka tsaya kai tunani mana me ai ya kamata in ka tara ƴan miliyoyi kai jari ka koma ko tuba munafici ne, Allah mun daina, na dawo zan buɗe shaguna in sana'a. Idan da za a yi wata ɗaya ba a samu wani an kama an karɓi kuɗi ba, in ba sa'a ba ba mai ₦1000 a cikin su. Nan fa aka nuna wani yaro wai koren shanu yake in an sato, aka ce nawa ake baka, ya ce ana bai 10,000 ko 15,000, in shekara ta a bashi dan maraki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wani irin bala'i ne kai wannan? Ai saɓan Allah da rashin kunya Qur'ani babban jarin jawo talaucin bala'i ne.
Ƙwarai kuwa.
Baba wanda yake tsakiyar babanci yana sha, ka gaya mun wanda yake da 100,000 tashi. Sai in Allah ya taimaka ya tuba ya daina ya koma sana'a. Wallahi ya saci wayan miliyan 1 yau, ka jira sati 3 ya sai da ita, ka jira sati 3 ka je ka kai baka rancen 20,000. Ba albarka. Kuma da wannan abubuwan sace-sacen nan yana sa a yi kuɗin ai da an yi. Amma ji suke ba a ƙaunarsu ne, tozarta su ake yi. Gaskiyar labari guda ɗaya, ƙaunar ita ce mu gaya muku ku ji tsoron Allah. Yaro Allah ta irin ta 20.
Shi ne.
Ku ji tsoron Allah. To 20 ya yi kaɗan fa wurin Allah ko? Me jan baki ya ce 20 kawai. Ka zabi ne yin Alaji. Ku ji tsoron Allah, ba wai ana faɗa don a tozarta ku ba ne. Idan kuna so Allah ya muku albarka, ko ƙaramar sana'a ce, ka tuba ka daina, ka ga yadda Allah zai maka albarka. To amma sai ka ga wasu, ba na ce na unguwar ba, wasu wata unguwar sai ka ga manya dattawa masu furfura masu hankali an yi mitin, ba za a ce akwai majalisa gidan wane ko guri kaza ana shaye-shaye ba, ya kamata ai an san dan wane da dan wane ne, a kira su mai musu faɗa. Sai kun fara wa'azin Qur'ani a unguwa sai a tara dattawa masu farin gemu.
Za a yi faɗa da Allah.
To kun ga abin da ya zo unguwar nan. Kuma kafin ku zo unguwa fa ƴan shaye-shaye suna unguwar.
Yi mana ba su dame su.
Kuma su ba mutum a kansu.
Kuma a yi mitin a kansu, ai ana tsoron su. Su tunda ba Allah suke tsoro ba, suna ganin Allah ne mai Qur'ani mai zai yi, ai gara ai mitin akan Qur'ani. Shi sa bala'o'in ga sunan ba wanda ya ce, ba wanda ya isa ya maganin su, ba likitan da zai maganin su, sai dai mu yi kawai mu zauna mu hira, yau masara 60,000, shekaran jiya 62, haka za mu ƙare. Wannan ba shi ne mafitar ba. Kuma mu zo mu zagi hukuma. Akwai abin da ni na yadda, akwai abin da hukumomi suke ta faɗa, suke ta faɗa gaskiya ne. Tsaro ba iya jami'an tsaro ba ne kawai da shi. Yanzu nan gurin da muka zo, idan ka zo kana jin wannan ayar, Allah ya hana ka sha wiwi, Allah ya hana ka sha giya, Allah ya hana ka sha fara, Allah ya hana ka sha tramol, Allah ya hana ka sha kaza. Idan ka zo nan gurin kana sha, Allah ya isa mu, mu ba ka da amfani ma zuwa gurin mu.
Gaskiya ne.
Ka cuce mu ma, ka tafi can ka sha kawai. Amma idan kana sha ka zo ka ji ka daina, ka zama dan uwanmu, muna tare da kai.
Ƙwarai kuwa.
Ƙwarai.
Wannan ba tsaro ba ne?
Tsaro ne.
Sai dan sanda ya zo, sun zo da tiyagar suna fesa ma sun kama ka. Dan da aka wayi gari ka daina, sai ka fi tsofan imanin da bai taɓa sha ba, in ya lalace zama munafiki ma a gurin Allah.
Sun yaushe.
Gama wannan littafin shine kuma abin da za a yi wa makarkashiya. Gashi nan kuna ta yawa. Laisa alal ladina amanu ko?
ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا والله يحب المحسنين.
Kaji ma ina riga malam masallaci, ashe ga tubabbun ma. Laisa alal ladina amanu, babu matsala, ba laifi ga wanda suka yadda wa amilu salihati tare da waɗanda suka yi aiki, wa amilu salihati kawai suka yi aiki na gari, babu jinahun haɗarin shiga wuta dan sun sha giya ko sun sha ta fi ma da imu game da abin da da sun ɗanɗana.
Lallai.
Sun taɓa ɗanɗanawa, fili ma ne. Ba ka zo kai wa mutane zalunci da jahilci ba, wai dan ka sha ƴar kaɗan ba komai, ƙarya kake yi.
Abin da aka daina.
Fili ma ne. Kowa da tsohon laifinsa ya tuba ya gyara, to su kuma da aka zo wajen ƴan shaye-shaye, idan ya daina ka nuna shi ma dan ka tozarta shi, da fa wani shaye-shaye yake, kai kuma ka zama munafiki.
Kai da an san ciye-ciyen da kai da
Wallahi.
Wallahi.
in shi ya shaye-shaye. Shi musulunci abin da yake so, wai inda ma ba a gyara laifin a bari, mai amfanin wa'azi?
Wallahi.
Yanzu da za mu samu wanda da kullum a maye yake, sha wiwi ya sha waye, sai ya zo ya ji wa'azi ya daina tsakaninsa da Allah, kuma yake zuwa ɗaukar karatu ko yake zuwa jin wa'azi. To dan Allah idan ka jefe shi da wannan kalmar, kai fa ka zama munafiki.
Ƙwarai kuwa.
Labarin a wurin Allah ya wuce, ya ce babu matsala, matsala an yafe ta. Kai waye da ka yafe ta?
Lalle kuwa.
Kai waye da ka yafe ta shine tambayar. Saboda haka dangane da abin da ɗa'imu sun ɗanɗana, iza mattaqaw wa amanu, da zarar sun kiyaye nan gaba kuma sun yadda haramun ne, kuma wa amilu salihati sun ci gaba da aiki irin wanda Allah yake so. Dama an ce tana hana karatu, tana hana sallah. To yanzu sai ka dawo karatun Qur'ani kuma ka dawo sallah.
Haka yi.
Lalle kuwa.
Duk laifin duniya babu zargi in an tuba a duniya, abin ya wuce kawai. To amma matsalar kafin a tuban ne sai ake ganin ai gaskiya tunda zuciya na so kuma akwai matsala. Sun mattaqaw, kuma suka sake kiyayewa dai marmarin irin aikin baya ba sa yi, wa amanu suka yadda, sun mattaqaw, kaji taukidi uku.
Haka.
Kuma fa su sake jan wando su kiyaye ba su ba wannan aikin.
Allahu akbar.
Wa asanu, suka kyautata ɗabi'a, wallahu yuhibbul muhsinina. Allah na san irin waɗannan mutanen kirkin. To kai ka tsangwame su fa, waye Allah kai da Allah? Allah yana son su. Abin da ya kamata ƙarshen aya mu kuma mu musu me? Mu so su mu ma.
Ƙwarai kuwa.
Gaskiya ne.
Tunda sun gyara Allah ya ce yana son su, to mu ma dole mu so su.
Lalle kuwa.
Gaskiya ne.
Amma da dama abin da wasu suka ɗauki wa'azin cin mutunci ne, wulaƙanci ne, habaici ne, zagi ne, ba haka labarin yake ba. Wallahi da mutumin da ya daɗe da yadda da littafin Allah yana munafici bai shaye-shaye, gara ɗan shaye-shayen da ya tuba ya daina ya zo a yi tafiya.
Tabbas.
Ya fi shi alkhairi.
Ƙwarai kuwa.
Dan shi kaifi ɗaya ne. Kuma a san da yake laifin nan fa a cikin matsala yake, idan ka kalle ka sake kallon zai ci wancan fa na ga ya sa mana ido ba ka san layin da yake. Ba faya shi kansa abin a cikin tsangwama yake, masifa ce.
Tabbas.
Ba ta shi kake ba, baka san shi ba, amma idan ka jauta kuka hada ido ka sake mayarwa, ta ba an ta faɗan sa ido ne.
Bai san kallo.
Eh, mu ba ma san haka nan. Shi dai Allah ya sa mai tsangwama, to ka bari mana, ka zauna lafiya. Ka bari ka zauna lafiya mana. Kai ba kuɗi kake samu ba, kai ba lafiya yake ƙara maka ba, kai ba mutunci yake ƙara maka ba, kai iyayenka ba so suke ba, ɗan unguwarku ba so suke ba. Ka tuba ka daina, ka makale wani wanda yake da iko ce wane ni ne dai mai shasha nan na daina, a nema min ƴar sana'a dan Allah. Idan wani bai ba wani zai yi.
Sha Allah.
Kuma nawa ka tara lokacin da kake shaye-shaye shine tambayar. Tsakaninka da Allah yanzu nawa kake da shi? Kai ba a wakilta ka ɗaurin aure, da an ganka da bakin baki ba za a ce kai ne waliyin rabu ba, tsallake ka za a yi. In sallah za ana a jawo a sa sau da mutum ya wai ga ganka da bakin baki ba zai sa kalimanci ba.
Ƙwarai kuwa.
In shago ya buɗe ana so a ɗora wani, ba za a ɗora ka akan shagon ba. In gwamnati na neman jami'an tsaro, kai ba za a jawo ka ba. Dan Allah dan adam ne amfani wannan abun a rayuwa? Ka yi shasha ta matsiyata, ka ji ɗan kullin ƙarami ₦100. Kuma ƙarshen totar ya waye garin ƙaramin kullin mafi arha ɗan ɗarin ma ba zai iya sai ba kuma.
Ƙwarai kuwa.
To in ani da ni ne ma hukumar sha da fataucin ai 30,000 zan sa. Wallahi da kullin ₦100 aka kama kada ita, in kulli 10 ne 30,000 so 10. Iyayenka su zo su karɓa in su suka ɗaure maka gindi. Ai wannan matsalar malam ta kayan mayan nan gwamnati ta katse, ina gaya maka 50 cikin 100 matsalar tsaro wallahi sai ta kauce.
Ƙwarai.
Saboda wani abin da kaga ana yin sa ka san hankali ba zai yi shi ba. Kwata kwata raba da nan unguwa da nan unguwa, can kiran sallah suke, nan kiran sallah suke, nan sallah suke, nan sallah, matar wannan daga can layin take, matar wannan daga nan layin take, wane a babanka yana da aboki a can tsallaken layin, amma in suka sha suka wuka ce sai su shigo da barandami da goruna suna duka, ba tsoho ba mace ba yaro.
Kowa ma guda.
Sai ka shiga ma cikin iyayenmu kakanninmu cikin birnin nan, kaga irin inda ake irin wannan bala'i. Amma sun yarda a kafa wannan abun a gurin, Amma dai kada Qur'ani ya motsi, lallai ne ɗayan biyu zai faru, in Qur'ani bai motsi ba babaye za su yi motsi. Allah ya ƙara lafiya. Haka ne mana. Ku je masu imani ga yadda Allah ya ce.
يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم ليعلم الله من يخافه بالغيب فمن اعتدي بعد ذلك فله عذاب أليم.
Na'am. Kaji hukumar gandun daji. Kuma sannan ga hukumar kula da mafarauta ta yi musu lasin don su shiga da makami dajin su yi aiki. A yanzu ba a hukumance akwai wannan.
Akwai kula da mafarauta akwai.
Kai da za ka riƙe bindiga harbi ruga ka shiga ka harbi tsuntsaye da namun daji, sai ka zo hukumar 'yan sanda ta baka lasin. Amma kalli Qur'ani tuni ya wuce da wannan karatun. Me yasa za a zo sai an san waye kai unguwarku, wani laifi ka taɓa yi, sannan a baka lasin ɗin, iya farautar za ka yi, saboda kada ka je ka shiga haƙƙin wani ka harbi wani wanda baka ƙauna.
Daga farauta ka yi gaɗiya.
Daga farauta kuma kai ta'addanci.
Lalle.
Idan da wannan matakan suna nan suna aiki 100%, kai yanzu a ganka da wani makamin ma ba lasin, da ka shiga uku. Kuma dokar tana nan, tana nan a constitution, ga ta kuma Qur'ani tun ba a kirkiri constitution ba ya aje ta. To yanzu hukumar gandun daji, ai dajin zaka shiga. Yanzu a wasu ƙasashen hatta tsuntsu ma akwai tsuntsun da baka yi saka harba ba ba izini. Da namun dajin. Saboda hukumar wannan abin ba ta yadda ba.
Ta hana.
Yace ya ayyuhal ladina amanu la yabluwannakum Allahu bi shay'in min ash-sayd. Mu a gargajiya Afirka abin da muka ɗauka dan farauta baba ne ke farauta. To ba haka ba ne. Idan kun san addinin ku, kun san me kuke yi, kun san littafin da manzon ya zo da shi, ba abin mamaki ba ne a ga limamin Juma'a da kwari da baka da gatari, alga ta malai na za ku je ne, to la farauta ba ne.
Gaskiya.
To amma yanzu in yi haka ya za ku kallai?
A ina.
To ni Allah ya nuna mun annabi, na je bayan gari ina neman sabara na haɗu da shi.
Na gani.
Na ce maliman ina zuwa?
Subhanallah.
Wai farauta. Yanzu wannan saboda Allah ya ja wa mutane sallah ya ja.
Ta ce shi ne jagora.
Annabi ne ya ce ai farauta, sai dai ba irin ta maguzanci ba.
Ƙwarai kuwa.
Ba irin ta maguzanci ba. To matsalar sai muka bar wa babaye farautar
Ba da maguzawa ba.
wanda ba ta da tsari. Limamin unguwarku ya je a yi masa lasis, yana da ‘yan bindiga sa, ya je ya sabo kurege ne wane ne ya sabo ya dawo gida, kuma shine limamin juma'a.
Ƙwarai da ya
La yabluwannakumullahu bi shay'in.
Mm.
Allah zai riƙa jarraba ku da wasu abubuwa minas saidi na farauta. Ranar da ka fita kai kadai a lokacin da ba haram ba ne, kai ta fama ka dawo da gumi baka kamo uwar kowa ba. Lokacin da Allah ya ce bai san kuma sai ya bar su ga sunan kusa da kai tsuntsaya.
Mm.
Yanzu dan Allah da ana barin mu ma a je ai farautar na hankali kwance irin ta mutunci, in ka za ta yi tsada ma ka riƙa zuwa kana hira, ba zai ka je ka harbo balbela ba, ka harbo guda biyar tun rashin naman ta dai.
Wallahi.
Saboda Allah ma ishi.
Hakan ta
Kawai mun gida da ce ba mu san ma kan tsuntsayen nan da Allah ya zuba a daji, saboda ba matsiyaci zan ce ba, matalauta wanda ba sa iya cin kaza, fita ka harbo.
Na'am. Mm. Allah ya saka alkhairi.
Amma kaga mu shikenan yanzu nan da Allah ya baka sa'a ka samu shamuwa ƙwaya biyu, wajen kaza uku ko huɗu za ta yi.
naman miya ya sa.
Lafiya lau a soya ya ku kwana uku kuna ci, amma ba mu san gatan da Allah ya mana ba. Ita hukumar gandun dajin tun da musulma ce ta san da wannan ayar, ba za ta hana ku harbin wasu tsuntsayen ba.
In ta hana wani ba ta
To yanzu kamar Alaramma da yake jan baki, saboda Allah yana jiwa miliyan 100 zai tafi harbin tsuntsu? Ba sai dai ya taso da kasuwa ya biyo sai kaji huɗu.
Na fa.
Kawai.
Ƙwarai kuwa.
To amma irin su dan amar sai su tafi farauta dole ba kuɗin kaza.
Gaskiya.
Hikimar Qur'ani kenan. Kuma da Allah ba a katse maka mai ta talauci ba.
Wallahi sosai kuwa.
Ba ka da zargi, ka fita bayan gari kawai da danƙon ka mai kyau. Allah za ka harbo har biya guda uku. Banda dai tantabarin mutane.
Na'am.
Duk abin da kaga Qur'ani ya shirya, kai dai ka san ba za a ga ciyaman ya tafi farautar, kuma zai iya tafiya shi ma, ba laifi ba ne a ce ai ciyaman ɗin bagwai ne, yau da shi muka je farauta. Ba za ku daki ka wato zaɓen wani ba kun je ƙauye, ba za ku kama kaza wani ba a ƙauye, ba za ku daki wani ba, ba za ku ci mutunci wani ba, ba za ku sari wani ba. Amma da aka bar wa wanda ba su da tarbiyyar addini, sai ce to ƴan gari kaza sun zo yau, in mun je za a buga, sai dai Allah ya ba kowa sa'a. Kaga hauka ya tabbata kuma
Ba ta yaƙi za a
Allah ya tabbata.
hauka ya tabbata kuma ai.
Ƙwarai kuwa.
Farauta ba haram bace, ta'addanci kawai shine haram. Shi yasa yake tanaluhu aydikum, hannun kuma ba sai da makami ba zai iya kaiwa kan abin farautar. Yanzu ko kare ka aje ba sai a ganka baba ne.
Haka yake.
To kuma idan zan yi farautar na aje kare na ce kai shaho zo mu tafi bayan gari, yana bi na, in ya ga abin da ya fi ni gudu ya kama mun, me laifi? Ga matasa waɗanda ba su taso da shaye-shaye ba, gogaggu masu kishin addini, an gaya ma saboda sun yi ƙaura sun tafi, Allah ya ce ma sun tafi da karansu.
Ƙwarai kuwa.
Sanda suna sai nan da za su tafi suka nemi karan.
Dama can nasu ne.
Dama can nasu ne, ga kuma imanin, maimakon Allah ya zargi karan sai ya ce a'a, wa kalbuhum basidun zira'ihi bil wasili.
Ƙwarai kuwa. Gaskiya.
Amma yanzu kai da ka aje kare ya riƙa da ka je gidan malama da masu wani kare na nan buru ne ma karen saboda rashin mutunci.
Ko kuma malami ne.
Wai kuma malami ga almajirai gefe ga kara.
Eh.
Wanda ke kare da Qur'ani kare ba fihi daraja.
Gaskiya ne.
Yawa da ka aje shi kusa da kai gara kara.
Ƙwarai kuwa.
In ka gane kuma shi ke. Yace tanaluhu aidi wa rimahukum, dan Allah ba makami a nan gurin. Zamanin su mashi shine ƙarshe ko? To ni kuma yanzu in zan yi lati sai in tafi da harbi ruga da na ga shamuwa in na kaɗo guda huɗu, dan fa ka kaɗo shida ko bakwai ba lallai ka iya ɗauka ba. Sai dai ka je da yaro. To da Allah ka kaɗo guda huɗu ka dawo ka zuban mata ka ce to a sassoya su mu gani nan da sati dai ma riƙa tsoga kaɗan kaɗan.
Lallai.
Da Allah ka ji kwaɗayin ƙanshin suya gidan alhaji maƙocinka. Ga hikima Allah ya mana, in Allah aje ka da talaucin ka shiga mana, ga arzikin Allah can tsuntsaye ba na wani ba, kaji da zabi dai shine na wani kar ka kama.
Ƙwarai kuwa, ya so ya zaɓuwa ka so ya shamuwa.
Ya so ya zabo ka so ya me shamuwa.
Ƙwarai kuwa.
Kuma wallahi kaga da a ce muna da wayewa, su fa wannan kiwon su za mu oba su ƴaƴan da duk da za mu kuma ba za mu kure su ba.
Ai haka ma ba za ku rusa ba.
A hakan ma na Allah yanzu da ya zuba dajin za ka iya kure su.
Wallahi ba za ku rusa.
Idan ka ga wasu gayyar tsuntsayen sun biyo sun wuce ta garin kumalan illa masha Allah.
Ƙwarai kuwa.
Kuma dan mu nan ma ba mu da daji kamar su ƙasashen Afirka
Gaskiya.
irin su Congo. Ka je ka ga tsuntsayen ma kamar me za a yi da su ma a gurin, banda namun daji, banda giwaye, banda sauransu.
Lallai.
Ka zo nan kawai ba gidaje kana ta ina aka ce a ci kaza. Bakon haure kawai ba gidaje jahili. Ko kawo inda aka ce a ci kaza duk Qur'ani. Wannan yana da hankali ko ya san me ake me ma Qur'ani ke faɗa kuwa. To yanzu na tafi farauta wa zan harbo?
Lallai kam.
Tsuntsuwa ce fa kazar.
A dajin ma akwai irinta.
Duk abin da ke gida akwai zaɓen daji, akwai na gida, akwai kazar daji, akwai ta gida, akwai agwagwan ruwa, akwai ta gida, duk abin da ka sani gidan da waje akwai shi.
Akwai kaza. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Akwai ta gida. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
To sai aka ce tabin farauto, can dukiyar Allah ce ba wanda ya mallake ta. Aka ce nan kan kama zaɓen wani a gida, tafi daji ga na Allah can ya yarda, ba gidaje.
Shi kiwo ta wajen
Sai an ce ma kama kaza, sai an ce ma kul da jajatan.
Na'am.
Haka yake so a mai larabcin.
Haka yake so.
Ai Qur'ani ba mai wa ma ya aqiluha wa tilkal amsalu wa ma ya aqiluha, ai ba mai hankalta sai malami, da yake shi jahili ne bai san an ce a cika gaba ai.
Na dare buhalin nan. Illa al'alimu. Ba zai kuma sani ba.
Ba a jihun baya.
Ƙwarai kuwa.
Allah ya ce wala taqtulu sayda. Wai da Allah barin tambaye na tsallake ko?
Na wa rimakum liya'lamu.
Wani ma hukum ba da ma su ka san mashi, in baka san shi ba ɗauki kwari da bakanka. In baka san kwari da baka ba ɗauki danƙo. Hat in dai ka iya harbin malam sai dai ka ganta a gabanka kawai. Dama bismillah ta riga tsakuwar.
Haka yake.
Haka ake yi, ka tsakuwa dai ta riga bismillah. Li ya'lama Allah, dan Allah ya sanar da manya kafuhu bil gaibi, wanda ke tsoron Allah koyi. Akwai gurin da zaka gansu ga sunan ga ka kusa da su a lokacin Allah ya ce ban san farautar ban mun kayana, kuma tsuntsayen ne. Yanzu ina ga lokacin corona ne aka ce sun zo sun cika Ka'aba ko?
Haka aka ce.
Lokacin da aka hana mutane su kuma suka zo suka cika Ka'abar mu gatsiyarka.
Duk zo suke.
Lallai.
In su ma da doka a kansa musu dokar kar su zo Ka'abar.
Ko wasa ta kunkuni ba.
Sai ce wala ta
Ya da wannan mun
famani ta dai ba da zalika, wanda ya tsallaka doka bayan wancan tsarin da Allah ya falahu azabun alim.
Mm.
Akan tsuntsu ma za a yi ma azaba
Ƙwarai kuwa.
in kai farauta ka lokacin da Allah bai buƙata.
Aya ƙarshe Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم.
Na'am.
ومن قتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم يحكم به ذوى عدل منكم هديا بالغ الكعبة أو كفارة طعام مساكين أو عدل ذلك صياما ليذوق وبال أمره. عفى الله عما سلف ومن عاد فينتقم الله منه والله عزيز ذو انتقام.
Alhamdulillah, za mu kwana nan aya ta 95 kuma. Kamar yadda na faɗa, akwai karatu da za a gudana a Zaria gobe a gidan Malam Yusufa na Daba Samarin Zaria, wanda Allah ya ba iko mu dai ƙarfe 2 za mu tafi daga nan Allah ya yarda. Sannan jibi ranar Lahadi akwai ɗaurin aure ƙwaya bakwai a gidan Malam Idris Rijiyar Zaki, jagoran Qur'ani. Sannan kuma a jibin dai ƙarfe 11 kenan. A jibin dai ƙarfe 10:30 ne ko 10 na Malam Ali Yunus nan titin Gandu da Rijiyar Lemo, wanda Allah ya ba iko. Sannan sati na gaba rana ita gobe akwai karatu a Maraban na saukar ɗalibai, shi ma muna sa ran halarta idan Allah ya yarda cikin ikonsa. Sannan Malam Sha'ibu ɗazu Allah ya bashi ya mai suna Nasiba, muna fata Allah ya mana albarka da mu da ita gaba ɗaya. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka yi dan Allah ya doka, la taqatul saida, kada ku kashe abun farauta wa antum hurumun, kuna cikin niyyar ayyukan hajji. Ko tsuntsu zai hau kan kafaɗarka a lokacin duk mai takka sai ka haƙura.
Na'am.
Wa man qatalahu minkum, wanda duk ya kashe shi daga cikin ku muta'ammidan da gangan, to ba wannan lokacin ba an yadda mu kashe mu ci
Eh.
Eh, haka yake.
malam na kaza. Kafin wannan an yadda tsuntsu ne ko ba tsuntsu ba ne?
Tsuntsu ne.
Doki ina gurin ne fajaza'u haka yake ko fajaza'un fajaza'un fajaza'u yawwa na ji fajaza'u misl nan kuma fajaza'un mislu haka ya ce nan gurin can fajaza'u misli
Haka yake. Fajaza'u misli. Oh, iko Allah.
Haka.
yawwa akwai sakamako daidai da makatala laifin abin da ya kashe. To yanzu muka yi karatun fa ba ku lura ba, kaza gida da ta daji, sai ya kashe kazar daji.
Ƙwarai.
Masana yanzu kana jan baki ka san darajar kaza? Ai baka sani ba.
Lallai kuwa.
To dole ne masu harkar kaji su ma sai a kira su nan aikin ku ya zo kuna da ilimi. Agwagwa ya kashe ta dawa, ya kima take da agwagwa gida?
Gaskiya ne.
Haka da barewa ce ya kashe, ba barewa gida ne?
Akwai ta.
Da barewa gida da ta daji, da raƙumin gida da na daji, da jakin gida da jakin daji, duk dabbobin haka Allah ya raba su.
Gaskiya. Mm. Na'am.
Wancan da ya ware na daji sai ce ka je ka ci free of charge. Wanda ya kamo gida ya zo ya kiwo ya ce karkace in ka ci mai haramun ne, ba shi ci kayansa, sai dai in shi ya baka. Shi ke na fa karatun.
Ƙwarai kuwa, ko
Gaskiya ne.
Ashe muna da buƙatar masu ilmummuka daban-daban, masana tsuntsa. Yanzu wannan dabba idan ka zama wuce yana dafa bayanta in tana da mai in ba ta da mai ya sani.
Ƙwarai.
har mai ciki goma.
Tabbas.
Yana dafa ta kawai ya sani. Amma kai ba dafa ta ba ko danne ta za ka yi ta karere ba za ka gane ba. Saboda ba a gaya ma sirrin ba.
Gaskiya ne.
Da san sirrin.
Da ya ce kai wannan ai ba ta da mai kuma an yanka ba mai.
Akwai abin da ya sani.
Akwai abin da ya sani, ni ma na sani a nan gurin ba zan gaya maka ba ne.
Na'am.
Na'am.
Ya ce ma qatala minan na'ami, ku kalli karatun nan, darajar gwargwadon abin da ya kashe na dabbobi.
Mm.
Na'amu ba dabbobin da aka ce mu yanka ba ne?
Su ne ni'ima ba?
Haka yake.
An'am ba sura ma gare su ba ne?
Sosai.
Idan ka tambayi an'am ba saniya da raƙumi da akuya da ɗan akuya da rago da tunkiya ba ne ne?
Haka yake.
To can dajin duk da irinsu da ragon daji ko babu har ragon ruwa akwai.
Ƙwarai kuwa.
Ya hukumu bihi suwa?
Zawa adalin minku.
To duk adalcin ka in ba harkar ka bace ai ba za ka yi adalcin ba.
Ba za
Baka san shi ba ne.
Ma'abota adalci sai su hukunci daga cikin kuto, ina masana harkar dabbobi, ina malaman daji, ku kuka san yadda kimar take, yanzu ai mai tarar da ta dace da shi, ko ta hukuma da lokacin tararta.
Gaskiya ne.
Zalika menene? Hadayan idan baligal Ka'aba, to idan ya biya wannan tarar kyauta ce a kai ta Ka'aba kowa ya zo ya ci sadaka. Au kafaratu, in kuma matalauci ne bai da kuɗin biya ya gangancin, akwai kankaran laifi da'amu masakina sai ya ciyar da matalauta. Au adal zalika, ko abin da ya daidai da wancan kwanakin adadin mutanen da zai ciyar siyaman ya azumi da ya zuƙa bala amrihi dan ya tsantsani bala'in al'amarin da ya jawo, tunda ya ƙi jin magana.
Mm.
Amma afallahu amma salafa, Allah ya yi abuwa a lokacin abin da ya wuce ba ku da ilimin haka ɗin. Amma wa man ada, wanda yau ya ji cewa ba a farauta a lokacin aikin hajjin ya yi, fa yantaqimullahu minhu, Allah zai ɗau mataki a kansa.
Gaskiya ne.
Tsuntsaye ne fa Allah zai ɗau mataki a kansa, balle alƙur'ani.
Lallai.
Ya mutane suke irin wannan rashin hankali ne? Tsuntsu Allah ya ce idan na ce ga yadda zaka ci shi, ga lokacin da zaka ci, ga lokacin da zaka kama, idan ka saba lokacin zan ɗau mataki, ina da alƙur'ani. Ta ya za ku zagi ƙur'ani ku ƙaryata ku rena Allah bai ɗauki mataki a kanku ba?
Bai yiwa.
Wallahu azizu. Allah gagarau ne ta inda baka tunanin ɗaukan matakin sai ya ɗauka. Yanzu akwai mai tunanin masara 60,000?
Allah ya ba mu
Kuma zintika mai ɗauka fansan ne, Allah kakka ɗauka a kanmu. Allah kai mana fafu anna kuma wa gafir lana, Allah ka yafe mana. Allah kai kowa gida lafiya. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين.